Babu Julian Alvarez, babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirye-shiryen gabatar da Euro miliyan 100 a kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Enzo Fernandez. An cimma yarjejeniya tsakanin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Nicolas Jackson, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sha'awar ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Emiliano Martinez. Wayannan su ne kanun labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Rahoto daga Atletico Madrid sun fidda official statement akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ta bayyana cewa zero chance akan ɗan wasa Julian Alvarez zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba ɗan wasa Julian Alvarez ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba za ta siyar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan wasan gabanta ba, wato ɗan wasa Julian Alvarez. Amma a official statement inda ta cire, ba ta ce ba za ta siyar da ɗan wasa Julian Alvarez da duk ƙungiyoyin da suke zawarcin shi ba. Iya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shaida. A yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirye-shiryen gabatar da ta yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Julian Alvarez. Yanzu za mu iya cewa babu Alvarez, babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan official statement ne daga Atletico Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Enzo Fernandez, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirye-shiryen gabatar da sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasan tsakiyar, wato ɗan wasa Enzo Fernandez, wanda ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta gabatar da sama da euro miliyan 100 akan ɗan wasa Enzo Fernandez, kuma tana da yaƙini cewa za ta kammala ɗaukan ɗan wasa Enzo Fernandez kafin a rufe kasuwan sauyin sheka, wato kafin a rufe transfer window. Magana ta gaskiya, wannan abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi ta mun daidai. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Nicolas Jackson, rahoto ya tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ɗan wasa Nicolas Jackson da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Yanzu haka ana club to club talk, wato ana tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ɗan wasa Nicolas Jackson. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta tura tayin euro miliyan 60 akan ɗan wasa Nicolas Jackson, yayin da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Unai Emery, yana ci gaba da matsa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ta kawo mishi ɗan wasa Nicolas Jackson. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ɗan wasa Nicolas Jackson ɗan wasan gaba ne wanda yake da ɗan kyau. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Idan muka dawo kan mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Emiliano Martinez, idan na faɗa daidai kenan, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta buɗe tattaunawa tsakanin ta da Emiliano Martinez, wato mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Yanzu tattaunawa na cigaba gudana tsakanin ɗan wasa Martinez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan zai zo ya mata madadin ɗan wasa Robert Sanchez. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta kammala ɗaukar mai tsaron raga, wato Suzuki. Yanzu abin da ya rage tafi mai da hankali shine ta siyar da ɗan wasa Emiliano Martinez, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara tattaunawa da ɗan wasan. Kuma akwai rahoton da ya gani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya kammala yarjejeniya da ɗan wasa Emiliano Martinez a wannan satin, za a iya kammala komai da komai. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Biyo ɗan wasa Emiliano Martinez nan, gaskiya gola ne mai mugun kyau. Ina tunanin shi ya ɗauka best goalkeeper a gasar cin kofin duniya na 2022, ina tunanin haka. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kun yi abin kirki. Wayannan su ne labaran duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.